Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya dawo babban birnin tarayya Abuja a yammacin ranar Lahadi daga Lagos, kwanaki 13 bayan tafiyarsa domin halartar taron koli akan sabuwar yarjejeniyar hada-hadar kuɗaɗe ta duniya da aka yi a birnin Paris na ƙasar Faransa. Shugaban ya komo Lagos ne a ranar Talata da ta gabata a daidai lokacin da ake gudanar da bikin babbar sallah. Idan dai za a iya tunawa cewa a lokacin da ya bar Abuja, shugaba Tinubu ya halarci sabuwar yarjejeniyar ta hada-hadar kuɗaɗe ta duniya a birnin Paris. Ya bar birnin Paris ɗin zuwa birnin London na Birtaniya a ranar Asabar 24 ga watan Yuni a wata ziyarar sirri. Ya gana da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a birnin na London. A yayin da yake Lagos, baya ga haɗuwa da wasu 'yan Najeriya domin gudanar da bikin babbar sallah, ya kuma tarbi shugaban ƙasar Gini Bissau Umar Sissoco Embalo a ranar Asabar. Nan kuma gwamnatin tarayya ta yi watsi da rahoton ƙungiyar tarayyar Turai EU game da sakamakon babban zaɓen shekarar 2023 da ya baiwa Bola Ahmed Tinubu nasara zama shugaban kasa. A cikin rahoton nata, ƙungiyar ta EU ta ce sunan hukumar zaɓen Najeriya INEC ya ɓaci, musamman saboda gazawa wajen ɗora sakamakon zaɓen shugaban ƙasa a shafin intanet a sa'ilin da ta yi alkawarin kamar yadda ta yi alkawari tun da fari. Wata sanarwa daga fadar shugaban kasa ta bayyana rahoton a matsayin maras kan gado da aka hada shi ta hanyar dogaro da abubuwan da suka faru a rumfunan zaɓen ƙasar nan da guda 1,000 cikin 176,000 da aka kada kuri'a a ranar zaɓe na watan Fabrairu. Babban zaɓen na shekarar 2023, musamman na shugaban kasa da Bola Tinubu ya lashe, shine mafi inganci da zaman lafiya da aka taɓa yi a Najeriya tun shekarar 1999, a cewar Dele Alake, mai baiwa shugaban kasa shawara akan ayyuka na musamman. Haka zalika, Alake ya ce babu wata kwakwarar hujja da ƙungiyar ta EU ko wata ƙungiyar ƙasar waje ta gabatar da za ta yi fatali da ingancin zaɓen na watan Fabrairu, yana mai cewa sauran kungiyoyi irin su ƙungiyar ƙasashen renon Ingila ta Commonwealth da ECOWAS da NBA duk sun yabi adalci da yadda aka gudanar da zaɓen. Sai dai har yanzu jam'iyyun adawa na PDP da Labour na ci gaba da kalubalantar sakamakonsa a gaban kotu. Nan kuma farashin man fetur ya karye a depo-depo na Najeriya a daidai lokacin da ake raɗe raɗin ƙarin farashin man fetur ɗin zuwa naira 700 akan kowace lita guda a cikin watan nan na Yuli. Ƙungiyar dillalan man fetur ta Najeriya IPMAN ta tabbatar da karyewar farashin, ta ce ana sayar da shi ne akan naira 400 da ɗoriya, saɓanin sama da naira 500 akan kowace lita guda. Shugaban ƙungiyar reshen arewacin ƙasar nan Bashir Ahmad Dan Malam ya shaida a kafar yada labarai ta BBC cewa farashin ya karye ne saboda ƙarancin masu saye, kuma za a samu rangwame har a gidajen mai. Bashir Dan Malam ya ce tun kafin tafiya hutun sallah farashin man fetur ɗin ya fara sauka. A yanzu haka man fetur a depo-depo ɗin da ke Lagos da Warri da Calabar an samu sauƙi, domin ana samun sa akan ƙasa da naira 400. Jami'in na IPMAN ya ce farashin man zai yi ƙasa a kwanaki masu zuwa a sassa daban-daban na Najeriya. Yanzu kuma sai batun tsaro, inda rundunar sojin ƙasar nan ta fitar da jerin sunayen mutane 50 da za ta yi wa ƙarin girma, lamarin da ke zuwa daidai lokacin da ake sanya ran wasu daga cikin manyan jami'an sojojin ƙasar nan za su yi ritaya a Litinin ɗin nan. Sojojin guda 50 da aka fitar da jerin sunayensu don yi musu ƙarin girman sun haɗar da na ruwa da na sama da kuma na ƙasa, a yayin da suka ce nan ba da jimawa ba za a tabbatar da ƙarin girman nasu. Za a kai mutanen zuwa mukaman Brigadier Janar da Kanal, inda za su maye gurbin manyan sojojin da za su ajiye aikinsu a Litinin ɗin nan. Duk da cewa majalisar gudanarwar rundunar sojin ƙasar nan bata sanar da ƙarin girman a hukumance ba, amma waɗanda za a yi wa ƙarin girma sun fito ne daga cikin sojojin da suka fito cikin ƙananan hafsoshin da aka yaye a rukuni na 43 daga kwalejin horas da ƙananan hafsoshin soji da kuma na 38 da 39. Da alama dai Najeriya na wannan kwaskwarima ne domin tunkarar ƙalubalen rashin tsaro da ke addabar ƙasar nan, a wani mataki na ɓullo da sabon salo da sabuwar gwamnati za ta zo da shi, wanda ya sha bamban da na tsohuwar gwamnatin ƙasar nan.
Bayanai na nuni da cewa mayaƙan Boko Haram sun zafafa kai hare-hare da suke kaiwa a wasu yankunan jihar Borno a baya-bayan nan. Rahotanni sun ce akalla mutane biyar ne suka mutu a wani hari da ake zargin mayaƙan da kaiwa akan wani ɓangare na garin Damboa da ke jihar ta Borno, wanda ke shiyar arewa maso gabashin ƙasar nan. Mayakan sun kuma jikkata mutane 11. Sanata Muhammadu Ali Ndume shine dan majalisar dattawa da ke wakiltar yankin, ya shaida wa BBC cewa a daren ranar Juma'a ne mayaƙan suka kai harin, inda suka harbo roka daga bayan gari. Yanzu dai an yi jana'izar mutane biyar da suka mutu kuma 11 da suka ji ciwo. Jami'an hukumar agaji ta Red Cross sun taimaka sun kawo shelkwafta suka kwashe su waɗanda aka raunata ɗin da ke cikin mawuyacin hali. Ya kuma ce harin ya ritsa da mata da maza da kuma ƙananan yara. Sanatan da yana ganin duba da abubuwan da ke faruwa, akwai buƙatar sojojin sama su matsa ƙaimi wajen shawagi a yankin. Gwamnatin jihar Taraba ta ayyana dokar hana zirga-zirga ta tsawon sa'o'i 24 a garin Karim Lamido, shalkwatar karamar hukumar ta Karim Lamidon da kewaye, daga ranar Lahadi 2 ga watan Yulin da muke ciki. Rahotanni sun ce an ayyana wannan doka ne biyo bayan sake barkewar rikicin kabilanci a wasu sassa na karamar hukumar, inda rayuka sama da 30 suka salwanta. Wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran gwamnan jihar Yusuf Sanda ya fitar ta ce an baiwa jami'an tsaro damar tabbatar da an kiyaye wannan doka sau da kafa, tare da tanadin hukunci mai gauni ga duk wanda ya take ta. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Usman Jada ya tabbatar da afkuwar lamarin da ya kai ga ayyana wannan doka, inda ya ce rundunar ta shirya tsaf domin tabbatar da doka da oda a karamar hukumar da kewayenta. A kwanan baya ne wannan karamar hukuma ta Karim Lamido ta fada cikin matsalar rikicin kabilanci wanda ya kunno kai sakamakon abin da ya shafi masarauta. Tanan ma wasu 'yan bindiga sun afka cocin Redeemed Christian Church of God da ke jihar Ogun, wanda ke shirya kudu maso yammacin ƙasar nan, sa'ilin da ake tsaka da ibada, inda suka kashe fasto tare da yin garkuwa da wasu masu ibada bakwai. Jaridun ƙasar nan sun ambato kwamandan rundunar tsaron sa kai ta So Safe Corps, Soji Ganzallo, shine ya tabbatar da faruwar lamarin a ranar Lahadi da safe. Ya ce dakarunsa sun samu nasarar kuɓutar da mutane bakwai tare da kashe mutum guda daga cikin maharan. A cikin wata sanarwa da rundunar tsaro ta fitar, ta ce lamarin ya faru ne a ranar Asabar da misalin ƙarfe 12 na rana, inda suka afka wa cocin tare da yin garkuwa da mutane bakwai bayan da suka kashe fastan. Sanarwar ta ce an umarci jami'an tsaro da na sa kai ɗin da su kuɓutar da mutanen ba tare da raunata su ba. Daga nan ne kuma jami'an suka bi sawunsu, inda suka samu nasarar kuɓutar da mutanen tare da kashe ɗan bindiga guda. Mr. Ganzallo ya ce jami'an tsaron nasa ko kuma jami'an rundunar tasa tare da haɗin gwiwar 'yan sanda sun kaddamar da farautar sauran maharan da suka tsere domin kamo su. To yanzu kuma sai batun aikin hajji, inda alhazan Najeriya da suka mutu a aikin hajjin bana suka kai mutum 13, kuma wasu mutum 41,632 suka kamu da rashin lafiya a ƙasar ta Saudiya. Shugaban jami'an likitocin Najeriya mai kula da alhazan ƙasar nan, Dr. Usman Galadima, shine ya bayyana hakan a daren Lahadi a birnin Makka a yayin taron bibiyar yadda al'amura ke tafiya bayan hawan Arfa. A jawabinsa, Dr. Galadima ya bayyana cewa jimillar mahaddata bakwai ne suka rasu kafin mashair, wato tafiya daga Mina zuwa Arfa da kuma komawa Mina, a yayin da wasu shida kuma suka rasu a lokacin mashair ɗin. Ya ba da shawarar a riƙa yi wa maniyyata cikakken gwajin lafiya kafin tafiya aikin haji, tare da ba da takardar shaidar cewa suna cikin ƙoshin lafiya. Ya ce kamata ya yi a hana tsaffin alhazai da maniyyata marasa lafiya daga zuwa jamra, wato gurin da alhazai ke jifan shaidan. Ya kuma buƙaci da a riƙa aiwatar da hada-hadar mahaddatar kamar yadda hukumomin Saudiya suka ba da shawara. Ya buƙaci jihohi da ke da motocin ɗaukar marasa lafiya da su gabatar da su domin aiki tare da jami'an likitocin kula da mahaddata na ƙasa domin samun ƙarin haɗin kai a kan lamuran da ke buƙatar gaggawa. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa kwamishinan hukumar alhazai ta ƙasa mai kula da harkokin sufurin jiragen sama, Gwani Sanda, shine na cewa za a fara jigilar maniyyatan Najeriya zuwa gida daga ranar Talata 4 ga watan Yulin nan kuma, sannan kuma a kammala a ranar 3 ga watan Agusta.
To nan ma hukumomin Saudiya sun kama tare da tsare mutane 17,615 da suka yi yunkurin yin aikin hajji ba tare da izini ba. Jaridar Saudi Gazette ta ambato shugaban kwamitin tsaro na aikin hajjin bana, Lieutenant General Muhammad Albasami, na bayyana hakan yana mai cewa mutane 9,509 daga cikin mutanen da suka saba ka'idar bizar aiki da ta zaman ƙasar. Ya ce an kama mutum 33 da ake zargi da jagorantar mutanen ba tare da izinin hukumomin ƙasar ba. Albasami ya ce hukumomin ƙasar kuma sun tasa ƙeyar mutane 202,999 da suka yi yunkurin shiga ƙasar domin gudanar da aikin hajji ba tare da izini ba. Shugaban kwamitin tsaro na aikin hajji ya kuma yaba wa askarawan ƙasar a bisa jajircewa da ya ce sun yi a lokacin gudanar da wannan gagarumin aiki cikin kwarewar aiki da basira. Dokokin Saudiya sun tanadi cewa duk mutumin da ke zaune a ƙasar dole ne ya nemi izinin hukumomi idan yana son gudanar da aikin hajji. To nan kuma babban jami'in jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya a Najeriya, Matthias Schmale, ya ce kimanin mutane miliyan 4,300,000 ne ke fama da matsananciyar yunwa a jihohin Borno, Adamawa da Yobe. Mr. Schmale ya bayyana haka ne ga manema labarai a birnin Geneva na ƙasar Switzerland. Ya ce adadin yara 'yan ƙasa da shekaru 5 da ke fama da tsananin rashin abinci mai gina jiki ya riɓanya a cikin shekara guda zuwa 700,000. A cewarsa, wannan mummunan bala'i ya samo asali ne sakamakon rashin tsaro sama da shekaru 10 da ake fama da ke da nasaba da ƙungiyoyin tada ƙayar baya waɗanda ke hana mutane yin noma da samun kuɗin shiga daga filayen noma da Allah ya azurta su da shi. Ya ce matsanancin sauyin yanayi kuma ya ta'azzara halin da ake ciki. A bara ne aka fuskanci ambaliyar ruwa mafi muni a cikin shekaru 10 a Najeriya, lamarin da ya shafi mutane sama da miliyan 4,400,000 a faɗin Najeriya, ba wai arewa maso gabas kaɗai ba. Tashin farashin abinci, man fetur da takin zamani sun ƙara ta'azzara rikicin, kuma har yanzu ba a kai ga ɗaukin wato ba a kai ɗaukin gaggawa ba. To anan kuma shirin namu zai ja birki, albashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku je mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. To sai dai kan sannan za ku ji cewa Babban Bankin Najeriya CBN ya gindaya wa bankunan kasuwanci sharaɗin samun bayanan shafukan sada zumuntar abokan hulɗarsu a matsayin shaida. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora, inda Babban Bankin Najeriya CBN ya umarci bankunan kasuwanci da su tattara adireshin kafafen sada zumunta na abokan hulɗarsu a matsayin shaida. Haka kuma bankin na CBN ya buƙaci bankunan da su tattara adireshin imel da lambobin wayar tarho da adireshin gidan zama daga abokan hulɗar tasu. Hakan dai na kunshe ne a cikin sabon kundin ƙa'idodi da tsare-tsare akan abokan hulɗa na CBN ɗin, wato da CBN ɗin ya bullo da su domin ƙarfafa tsarin tattara shaida. Babban bankin ya kuma wallafa ƙa'idojin da tsare-tsaren tantance shaidar abokan hulɗa na shekarar 2023 a shafinsa da ke yanar gizo a Juma'ar da ta gabata. A cewar CBN ɗin, an tsara sabbin ƙa'idojin ne domin bankuna su ɗauki ƙarin matakan tantance abokan hulɗar tasu. Nan ma wata ƙungiya kare muhalli ta Birtaniya ta zargi kamfanin mai na Shell Ci gaba da cinikin gas da Rasha sama da shekara guda bayan sanar da ficewarsa daga ƙasar. Ƙungiyar mai suna Global Witness ta ce bincikenta ya gano yadda kamfanin Shell ya riƙa taimakawa Rasha wajen fitar da gas ta teku a shekarar da ta gabata, sannan har yanzu suna sayan tankoki makare da gas. Wani mashawarcin shugaban ƙasar Ukraine ya yi zargin cewa wannan kasuwanci shi ke taimakawa Rasha da kuɗaɗen yaƙi, inda ya nemi kamfanin na Shell da ya yi amfani da kuɗaɗen da ya samu ta wannan hanya wajen sake gina Ukraine. To sai dai kamfanin na Shell ya ce sayan man da ya yi daga Rasha tsohon kwantiragi ne da suka cimma tun kafin wannan lokaci, wanda kuma ba zai yiwu su karya yarjejeniyarsu ba. To daga fannin labaran ƙetare kuma, jagoran 'yan adawa a Senegal Ousmane Sonko ya buƙaci al'ummar ƙasar da su fito kwansu da ƙwarƙwatarsu su yi zanga-zangar adawa da manufar shugaba Macky Sall ta neman takara a karo na uku. A Litinin ɗin nan ake sa ran shugaba Macky Sall zai gabatar da jawabi domin sanar da aniyarsa ta yin takara a zaɓen shekarar 2024 ko akasin hakan, matakin da akasari ƙwararru a fannin siyasa a fannin shari'a ke cewa zai karya kundin tsarin mulkin Senegal. Mr. Sonko ya ce ya shafe tsawon shekaru yana fuskantar barazana a rayuwarsa saboda kwaɗayin mulki na mutum guda. A watan da ya gabata dubban mutane suka fantsama kan tituna suna zanga-zanga a biranen Senegal bayan yanke hukuncin shekaru 2 akan Mr. Sonko akan ɓata matasa. Magoya bayan Mr. Sonko da wasu masu sharhi na ganin wannan hukunci ƙoƙari ne kawai na datse shi daga yin takarar shugaban ƙasa a zaɓen baɗi. Nan kuma hukumomin lafiya na Falastinu sun ce akalla Falastinawa uku aka kashe tare da jikkata wasu sama da 20 a hare-hare ta sama da dakarun Isra'ila suka kaddamar akan sansanin 'yan gudun hijira a yankin Jenin da ke gabar yamma ta kogin Jordan da ke ƙarƙashin mamaya. Wakiliyar BBC ta ambato jami'an tsaron Falastina na cewa Isra'ila ta kaddamar da wani gagarumin samame a yankin, inda aka hango jerin gwanon motocin soja na shiga sansanin ta kowace kusurwa. Ministan tsaron Isra'ila ya ce jami'an na aiki tukuru cikin 'yan sa'o'i da suka wuce a ƙoƙarin kawar da abin da ya kira 'yan ta'adda a Jenin. Jagoran mayaƙan Hamas Ismail Haniyeh ya bayyana harin da aka kai wa sansanin da cewa rashin imani ne kuma babu tausayi. Yanzu kuma sai fagen wasanni, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars ta dawo gasar Premier League ta Najeriya bayan da ta lashe wasanni biyu daga uku da za ta fafata a zagayen NNL Super 8. A safiyar ranar Litinin ɗin nan Pillars ko sai masu gida suka lallasa ƙungiyar DMD da ci 2-0, wanda a wasan farko suka samu nasarar ci 1-0. Yanzu haka wasan da ya rage musu ɗaya ne da ƙungiyar Katsina United a ranar Talata. A nan kuma ɗan ƙasar Croatia da ke taka leda yanzu haka a RB Leipzig, Josko Gvardiol mai shekaru 21, na gab da cimma yarjejeniyar fam miliyan 86 da Manchester City, a cewar jaridar Telegraph. Kociyan Fulham mai shekaru 45 Marco Silva ya yi watsi da tayin fam miliyan 17 da ya samu daga wata ƙungiyar Saudiya, in ji jaridar News. Dan wasan gaban Faransa mai shekaru 24 da ke ganiyarsa a Paris Saint-Germain, Kylian Mbappe, na son ya samu tayin kuɗaɗen da suka kai fam miliyan 206 kafin ya sauya sheka a wannan kaka, in ji jaridar Mail. Dan wasan Aymeric Laporte na jan hankalin kungiyoyi irin su Arsenal da Juventus, yayin da matashin dan wasan mai shekaru 29 ke fuskantar rashin tabbas akan makomarsa a Manchester City, in ji jaridar Mundo Deportivo ta ƙasar Spaniya. AC Milan ta gabatar da tayin fam miliyan 14 akan dan wasan Chelsea dan asalin Amurka Christian Pulisic mai shekaru 24, in ji jaridar Athletic. Manchester City ta damu matuƙa wajen ganin ta riƙe ɗan wasanta na baya Kyle Walker mai shekaru 33 da ake ganin Bayern Munich na kwaɗayinsa, in ji Fabrizio Romano, wanda da shi muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.